Allah matsayinsa a wurin Ubangiji matsayin Abdullahi Rasulullahi, kuma Khalilullahi, kuma ahabbu khalqillahi ila Allah. Wato bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, ko badadin Allah ne. Lafazin khalil mutum biyu suka samu duk cikin annabawa, ba wanda yake da matsayin kulla daga Annabi Ibrahim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata kaza Allah Ibrahim khalila. Manzon Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Bukhari da kad takhadha Allah khalilan kama takhadha Ibrahim khalilan. Da haka matsayi na kulla, matsayi na shi Allah ya ƙauna duk cikin mutane ne, amma ba matsayi na kishiyar Allah ba. Dan Allah shi kadai ke wada wula shi kadai, shi kadai ne wanda ke drama ko azaba. Da haka da manzon Allah ya yi saurin baki cewa ta yaya za ka rabota, sai Allah ya rabota rai ba annan kai. Idan ya san Allah ya faɗa wa manzon sa haka, to yaya idan kai yau za ka ce ga wani na sabo ka ta yaya zai rabota? Nan babu aula a faɗa maka. Shi yasa ai wani ya kalli wani yake cewa ai ya rantsa Allah ba zai wa wani gafara. Hadisin yana nan shi ma ingantaccen cikin Bukhari. Sai Allah madaukakin sarki ce wane ne yake cikin ba shi rantsuwa yake cewa ba zan wa wani gafara ba, ina baka labarin na gafarta masa kai kuma na rusa aikin. Yasa da dan uwanka yake sabo sai kai ƙoƙarin zai shiga tafarki mu dai. Kai ƙoƙarin zai shiga tafarki mu dai, amma kar ka cewa ai ba za a